Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 10 ga Nuwamban 2010, shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya amince da biyan mafi ƙarancin albashin Naira 18,000. Mr. Jonathan ya bayyana amincewarsa ne bayan da ƙungiyoyin ƙwadago suka shiga yajin aiki domin neman ƙarin albashin. Najeriya dai bata fara ƙayyade mafi ƙarancin albashi ba sai a jamhuriya ta biyu zamanin mulkin Alhaji Shehu Shagari. Tun farkon mulkinsa ne dai aka ƙara albashin masu riƙe da muƙaman siyasa ba tare da ƙara albashin ma'aikata ba. Don haka ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC ƙarƙashin Comrade Hassan Sunmonu ta buƙaci a mayar da Naira 300 a duk wata ta zama mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Sai dai gwamnatin tarayya bata amince ba sai bayan da ƙungiyar ƙwadago ta shiga yajin aiki. A nan ne aka sasanta a shekarar 1981 gwamnatin Shagari ta yi dokar da ta ƙayyade Naira 125 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Gwamnatin mulkin soji ta Janar Muhammadu Buhari wacce ta hamɓarar da mulkin Shagari bata ƙara ma'aikata albashi ba. Sai a zamanin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ƙungiyar ƙwadago ƙarƙashin Comrade Pascal Bafyau da mataimakinsa Comrade Adams Oshiomhole suka jagoranci gwagwarmayar ƙarin albashi. A shekarar 1990, Janar Babangida ya amince mafi ƙarancin albashi a Najeriya ya koma Naira 250 a duk wata. Haka aka ci gaba tsawon mulkin Janar Sani Abacha ba tare da ƙara ko sisi ba. Sai a zamanin Janar Abdulsalami Alhaji Abubakar a shekarar 1999 aka mayar da mafi ƙarancin albashin Najeriya koma Naira 3,000. Amma da yake lokacin an soke ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, wasu jagororin 'yan ƙwadago ne ƙarƙashin shugabancin Sylvester Ejiofor suka tattauna da gwamnati kan wannan ƙarin. Bayan da mulki ya koma hannun farar hula, shugaban ƙungiyar ƙwadago Comrade Adams Oshiomhole ya jagoranci gwagwarmayar neman ƙarin albashi. A shekarar 2001, shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya amince mafi ƙarancin albashin gwamnatin tarayya ya zama Naira 7,500, yayin da gwamnatocin jihohi suka koma Naira 5,500. Daga nan kuma sai shekarar 2010, inda shugaban ƙungiyar ƙwadago Comrade Abdulwahid Umar ya jagoranci gwagwarmayar neman mayar da mafi ƙarancin albashi ya koma Naira 18,000 a wata. Har sai da ta kai 'yan ƙwadago sun shiga yajin aiki ranar 9 ga Nuwamban 2010. A rana irin ta yau kuma, wato 10 ga Nuwamban 2010, shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya amince da buƙatar ƙara albashin. Amma fa sai a cikin watan Janairun 2011 Mr. Jonathan ya aike da ƙudurin ƙarin albashin zuwa ga majalisun dokoki na tarayya. A ranar 16 ga watan Maris na shekarar 2011 ya sanya hannu akan dokar bayan da majalisun suka amince. A ƙarƙashin dokar, an amince za a sake yin ƙarin albashin a shekarar 2015. Sai dai da aka samu sauyin gwamnati, shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari mai ritaya bai amince da ƙarin ba. Wannan ta ja mummunan saɓani tsakaninsa da ƙungiyoyin ƙwadago. Sai a shekarar 2017, gwamnatin Buhari ta kafa kwamitin da zai tattauna da 'yan ƙwadago game da batun ƙarin albashin. A nan ma dai 'yan ƙwadagon sun sha ɗauki ba daɗi tsakaninsu da ministan ƙwadago Chris Ngige. Sai da 'yan ƙwadagon suka bayar da sanarwar shiga yajin aikin sai baba ta gani, sannan shugaba Buhari ya amince da ƙarin mafi ƙarancin albashi ya koma Naira 30,000 a wata a ranar 6 ga Nuwamban 2018. Shi ma sai a ranar 18 ga Afrilun 2019 ya sa hannu a kan dokar bayan samun sahalewar majalisun dokoki na tarayya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da sauraron Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi kowace rana.